Kaiwa. A'a, kuna tare wasu mai yan kan ɗayan bindiga. Kai! Akwai saba dai. Akwai masu yin ice, ice. Yawa. Ya yi fara hamba da yawa. Malami hammawa mai garbi, a gani horon bayi nila ma wai yaki. Ko ba mai da mai yaki nan da ga da kaji horon bayi goma ba wanka. Malami hammawa mai garbi, na gode uba ya nuna gode. Bare na hamana halin girma na gode. Aiki sai an saba, amma da hawa. Wannan sauri ne guda kai.
Dan Sama'ila ne, ka daina gani na ƙarami da illa ce ya gwagwata wasu ko la ce sai ya gina ba hagon dan kanawa. Wanda an ka sa wanda za a yi gobe idan Allah ya gwada mana damben sa'i duk cikin ƙwararre su a uzu billahi da hagon dan kanawa wai. Da hagon dan Sama'ila lodin da akwai nauyi ba. Da hagon dan Sama'ila wayo! Allah ya kiyaye in kokowa za a yi da hago sunan ka sori in dai kokowa za a yi da hago sai ya gwada mai rana kai ya sako ka. A dai gama da hannu Allah ya kiyaye. Wayo! Da hagon dan Sama'ila, da hagon dan Sama'ila, wayo! Da hagon dan Sama'ila, wayo! Da hagon dan Sama'ila in dai ana gamuwa, da hagon dan Sama'ila in dai ana gamuwa akwai damuwa yanzu ba ba a'i. Da hagon dan Sama'ila, da hagon dan Sama'ila.
Ka ga mai kyau ne. Na gode.
Shi ne wannan competition ɗin. Damben sa'a ne. Inna lillahi. In an haɗu nan wa. An haɗa mutane shi sai ya zagaya da kai.
Wannan shi ne takalmin da hagon mai takwasara.
Ya zagaya da kai to kana wani iri.
Mai ya zaki ita. Mai horo da na ya zaki. Kaman ba hago. Mai horo da na ya. Kana ma rigima ce. Ba kai da ubanka na ɗauko.
Ok, bari zan kira ka yanzu.
Ranar Asabar da safe.
Ranar Asabar da safe, wannan dambe tsakanin Bahagon ɗan Kanawa da Bahagon Mai Takwasara, dambe set line za a yi. Ranar Asabar da safe. Fanka daga shi mu gani, fanka daga shi mu gani. Wannan damben da za a yi kenan. Da wani alzuma. Kallo ni. Bahago yaya? Allah da Bahago yaya?
Wancan an sace.
Ina kai da shi? Ina kai da shi? Kai Bahago ina kai da shi?
Kaduna zan kai shi. Wancan sacewa kai ma sana.
Ka ce ya ci Kaduna. Kai kuma ka ce ya je birnin Kebbi. Ah, Bahago ne kara?
Yana ba targara gara gara.
Bahagon ɗan Kanawa, Bahagon Mai Takwasara. Bahagon ɗan Kanawa. Bahagon Mai Takwasara. Bahagon ɗan Kanawa.
Tun Wanda suke nesa, wato za su iya bugo muku waya kuma su sai kaya ba tare ma da za su zo suka turo muku kalar kayan da kuke so, za ku iya tura musu da shi?
Eh, alhamdulillah, yanzu haka ma tana faruwa, tunda muna da kwastomomi a wajen Najeriya ma da kuma cikinta. Duka suna ma'amaloli da mu ɓangaren siyan kaya. Wasu ma dai ba a ga juna ba, haka ake ma'amalar. Za a tura duk inda kake da buƙata, kuma cikin farashi mai sauƙi, ba tare da kai da za ka yi amfani da kayan ka samu matsi gurin mallaka abun ba.
Gaskiya ne.
Yawa shi.
To a Alhaji Jamilu, na ga kwastomomi wasu ma daga gefe, in ce da kuma ainihin abokanan aikin ka wanda kuke cikin wannan shago kamar haka. Akwai kamar haka, kamar yadda kuke kallo, ga Bello shi ma wanda na ganin kuna tare da shi dai, masha Allah, a cikin wannan shago. Man Bello, me zaka gaya kwastomomin ku wanda suke nesa da wanda kuma za su gani duk duniya, insha Allah rabi?
Hakika, salamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Mun yi babban tanadi ga dukkanin wani wanda yake siyan kayanmu daga Najeriya ne ko cikinta ne ko ma dai daga ina ne. Insha Allah muna da kyautata mu'amala da kwastomominmu. Kuma muna sayar da shadda, abin da ya shafi yadi ɗaya, biyu, uku har zuwa 10, bakwai, shida, duk muna bayarwa. Saboda mu kayanmu gaba ɗaya muna yanka su ne pieces. Ba za mu ce sai yadi 10 ba. Kuma insha Allah in ka zo, kamar yadda mai gida ya yi bayani cewa za ka samu farashi mai rahusa, to insha Allah ba matsala, za ka samu wannan farashi mai rahusa. Kuma ni ina zaune ne a shagon gidan gareji, ni nake manajin ɗin shagon gidan gareji of Chess, shago mai lamba 166. Sannan kuma kamar yadda ya bayani, muna da shago a gidan Aramma, muna da shi a gidan Liman Bala. To da haka dai muke kira ga kwastomomin, ya kamata su motsa su samu, su ma su zo su samu wannan garaɓasa da mai gida ya fitar ta wannan wata mai albarka.
To mai gida, akwai shi ma wato Malam Alkasim ko Malam Hassan. Malam Hassan, kai ma gashi mun ganka a cikin dai duk kuna cikin wannan hada-hada ta cikin wannan kamfani naku, wato na shagon naku. Malam Hassan, me zaka ce wa kwastomomi wanda za su ga fuskar ka yanzu Allah da duk duniya, kuma me zaka kare musu albishir da shi akan wannan babbar garaɓasa da kuka yi ta zauta wannan azumi?
Eh to, salamu alaikum. A taƙaice dai babban albishir da zan yi wa kwastomominmu, sakamakon mai gida ya ce kaf shagunanmu na wajen kasuwa da na cikin kasuwa, na azumin watan Ramadan ya zo, za mu yi garaɓasa daga shadda zuwa yadi 1, yadi 2, yadi 3, ya hamma yadi 10. Kai a taƙaice ma har zuwa bel bel muna tura su kamar su Ghana, Maiduguri, Katsina da sauran dai garuruwa dai da yawa. To alhamdulillah.
To wato alhamdulillahi, kamar dai yadda kuke kallo, har ila yau muna cikin wannan shago na Alhaji Jamilu Investment, wato da ke kantin Kwari, kuma ga ni ga shi kuma shi ma Abdulsalam, abokin aikin su dai, shi ma muna tare da shi a wannan guri. Malam Abdulsalam, me zaka faɗa? Saboda kai ma na san cewa akwai kwastomomin ka na ɓangare daban-daban, tunda dai Allah ya wadata ku da shagunan da yawa, kamar me zaka ce musu?
Gaskiya ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ni duk abin da zan faɗa mai gida ya faɗa. To amma kamar yadda ya bayani, kwastomomi za su samu sauƙi sosai da sosai, ba ma lokacin azumi ba, koyaushe duk kwastoman da yake zuwa nan, insha Allahu zai gaya ma abin da yake samu akan yadda muke sai da kaya. Kuma ba ma sauƙin ba, duk wanda ya siyi kayan, in dai ya je ya amfani da shi, insha Allahu sai ya dawo, saboda duk abin da yake bai da kyau ba ma kashi nan. Duk abin da ka gani a nan mai kyau ne. Assalamu alaikum.
To kamar yadda dai kuke kallo, har yanzu muna cikin wannan shago, kamar yadda kuke kallo ga shaddodi nan kala-kala, ba na nan ba, na ko ina da ko ina wanda mutum yake so, insha Allah rabi in ya zo wannan shago kuma zai same shi in Allah ya so ya da. Alhaji Jamilu Investment, wato da ke opposite Shehu Dan Kwarai kan titin Plaza, insha Allah rabi, block na yan Tebura Mall, wanda sabon benayen nan wanda Ganduje ya gina, in Allah ya so ya da in dai mutum ya zo.